Warinta kike ba, balle ta tsaya ta yi faɗa da ke. Ni nike warinki. In ke cika takakka, ni ka kishi da ke ba ita ba wallahi. Asama'u, in ke Asama'u Bello Aliyu Yabo, in ke cika babbar shegiya kike, ba kiranta ya kamata ki ba, ki isko ta gida ki yi mata bala'i, nan za ki cika babbar 'yar iska. Kin ji? Kwata-kwata ba ma maganan naman kai a cikin ranki ba, ki hito kiri-kiri ki faɗi abin da kika ji game da su, kin gane? Kuma wallahi ni in dai ina da rai ban taɓa bari mama ta yi faɗa da ke. Wallahi ban taɓa bari ta yi faɗa da ke. Saboda dama tun asali ita bata ɗauke ki matsayin kishiyarta ba. Amma saboda ke nuna ki 'yan rashin mutunci kike, wallahi wallahi ni a daidai da ke. Kuma duk kin ka bari ni kwana yau, Allah Ubangiji ka ɗebe miki albarka. Ashe ƙaramar 'yan iska kike, har da za a kiran kike kace waya. Billahi lazi gaba ɗaya ke ƙarama kike, kin bani mamaki wallahi. Wallahi kin ban mamaki. Tunda har kina iya buɗe baki ki ce mata ta baki kunya, ta ji kunya, uwarki ma da ta haihe ki. Ko da yake ai dangin hauka ne, an yi gadon hauka, an yi gadon rashin mutunci, ɗiyar tsiya, ɗiyar mugun abu, haihuwar asara, wawuya kawai. Tunkiya wadda bata san abin da take yi ba. Wallahi baki da tarbiyya, kuma auren ki kaddara ne. An haɗa mu da mugun iri, mugun abu. Ashe ke ƙarama 'yar iska kike, wallahi in ni ake sai na iske mama gidana ba ta kashi. Billahi lazi. Wai sai dai ki ɗauki ni abin da ma ban mamaki irin iya ɗaukar waya da zaki ki kira ta. Ko da yake ba ai gadon mutunci ba, dama ya za a yi mutunci, iyayen ma da suka tsugunna suka haihuwa ba a ganin girman su, balle wasu. Wallahi ni kin bani mamaki. Ɗiyan tsiya dai ne an haɗa mu da su, ƙaddara ce, ba yanda za mu yi sai dai mu yi hankuri. Wai kishi, wallahi you are left behind, wallahi. Kika zo ta uku, to da wa za ki yi kishi? Kishi? Hauka dai. Wallahi ki san da waɗanda za su yi, wala mama kan ta hi ƙarhin ki in haɗa miki. Gaba ɗaya ba warin ki take ba, kin jiya. Haka kawai kana ganin mutum ashe ba mutum bane, butun butumi ƙazama ma da ke. Haukar banza. Wala ta haihuwa kuma za a ƙwatan mata ‘yanci insha Allahu. Ta hi ƙarhin ta yi faɗa da ke, na rantse da Allah. Ta wuce nan. In dai ina da rai mama ta yi faɗa da ke, wallahi ba dai ita ba. Ba dai ita ba.
Yawwa, ni ce har abada in Allah ya so ubanki bai iya tara miki waɗanga mutane, don ki san Asma'u ta wace maciyaciya gare ki, samu dai wani suna ki yi mata, in dai ciyata uwarki a maciyaciya. Ubanki bai iya tara miki waɗanga mutane, uban uwarki bai iya tara mu uwarki waɗanga mutane. Don haka ya hi kyau ki kira uwarki matsiyaciya da kira kira Asma'u. Ke ce mata she is left behind, gami an ka batta baya, gami, gami an ka batta baya. Alhamdulillah, Asma'u tun tashinta ta yi karatun addini. To Asma'u na firamare ta sauƙi Alƙur'ani. Ta yi karatun littafai masu yawa. Sannan ta zo ga karatun boko, ta yi firamare, ta yi sakandare, ta yi jami'a. BSc ta karanta sociology, BSc gare ta. Yanzu awaiting result ta kai, da result ɗinta ya hito yanzu kina ji ta yi wurin service. Don haka gami take left behind. Amma uwarki ko takardar bagali ba ba ta da. Ko takardar firamare uwarki ba ta da. Don haka ita an ka bari baya ba Asma'u ba. Asma'u ba inda take baya. Da gefen addini da gefen duniya ba inda Asma'u take baya, ba inda an ka ba Asma'u baya. Uwarki an ka bari baya. In kina iyawa, in kina zuciya ki kai ta makaranta, ta yi karatu irin da Asma'u ta yi. Don haka ba inda an ka ba Asma'u baya. Sannan Allah ya tuha mata asiri, ta yi karatun addini, ta yi karatun boko, kuma Allah ya gan mata da uban da ke iya kashe, da ke ɗebe mata takaici. Na ɗebe mata takaici ta kowane gehe, wallahi ina iya ɗebe mata takaici. Don haka uwarki an ka bari baya, ita da bata yi komi ba. Ke ce mata ƙazama, hankali bai ɗauka Asma'u da an ka haifa cikin Gwiwa Low-Cost nan cikin garin Sokoto, ki haɗa ta da uwarki da an ka haifa ƙauye, uwarki da abba ƙawaya kuma jahila, babu karatu Allah, babu karatun boko. Don haka an san wadda aka azaba. Wannan kalmomi duk abin da ke jingina ga Asma'u sun hi cancanta ga uwarki bisa ga Asma'u. Uwarki ta hi cancanta ta zama ƙazama. Duk wanda an ka ce ta yi haife ta Sakkwato bariki, ta yi makarantar firamare, ta yi sakandare, ta yi jami'a, to ba za ki haɗa da wadda an ka haifa ƙauye kuma jahila, typical ba ƙauya jahila. Don haka uwarki ta hi cancanta zama ƙazama bisa ga Asma'u. Amma in ƙazama ta, wannan kuma uban ke soka, shi ya ɗauko ƙazama, shi ya aure da ƙazama.
Wannan aibin ubanki na, yana cikin rashin hankali ne da rashin mutunci ne. Dama Katsinawa marasa mutunci. Marasa mutunci, rashin mutuncin nan da kin jingina mana to ya koma gare duk abin da ke faɗa mana gashi nan yanzu Allah ya mai su a gare ki. Ke an marshiya mutunci. Don in ga mutunci tare na da ubanki, ina mai gidan ubanki, ubanki na yaro na, ki to ki buɗe baki ki ce min marashi mutunci, marashi hankali, maciyaci. Kowa ya san ke kai ƴar iska. Ke kai ƴar iska, uwarki ta kai ƴar iska, duk abin da kike kuma gaban uwarki kike tana ji don ina jin maganar ta. Gaban uwarki, don haka ke ƴar iska, uwarki ƴar iska, ubanki ɗan iska. Ubanki ya zan ɗan iska, mutumin banza, bai iya controlling ɗin gida nai. Wallahi ni ban aza haka yake ba. Wallahi azni kai mai addini ne. Na rance da Allah inda na san bai iya control ɗin gida, wallahi ni ban haɗa zuri'a da shi. Wallahi ban bashi ɗiyata. Amma dai kaddara ta riga ta riga fata. Amma maganar ciya, ciya ta cancanta gare ku. Wallahi sadda ni san ubanki ko tagun kware baya da. Tambayi shi ki ja, tagun kware wanga wallahi baya da. Kuma yanda kuka kurin ya samu to ku kun ka san ya samu, ni wallahi ban san ya samu ba, don ban ga abin da yayi ba. Bai yi min ba, bai wa wani na kun ban ga yawa wani ba. Don haka ku kun ka san ya samu, ni ban san ya samu ba. Ni har yau yana nan maciyaci ne wanda na san shi. Don har yau Allah bai bashi zuciya abin da an kai mai ya rama ba, abin da ni mai ya kasa ramawa. Ina magana arziki take, ni wallahi ban ɗauke mai arziki ba, kuma gare ni ba mai arziki ba ne. Har kwanan gobe yana na maciyaci ne. Ko da na san shi yana yaro kurtun ɗan sanda ko maciyaci, ko tagun kware baya da. Ke ji don haka sai in dare ya cin miki, Bello Yabo na wanga wallahi ubanki na. Wallahi ina iska miki gidanku in ci mutuncinki, in ci mutuncin uwarki, in ci mutuncin ubanki. Ki kama kanki. Wallahi Bello Yabo yayi muku yawa. Asma'u ba garan ba an ga tana yi bis titi an ka ɗauko ta ba, taho ai kowaye yana an ka roƙa ni bashi saboda Allah. Saboda addini, ashe ba mai addini na, mutumin banza na. Ke nuna ke iska yake, ubanki ɗan iska, uwarki ƴar iska, duk ƴan iska kuke, duk mutanen banza kuke. Don ku sa niyya, amma dai ɗiyata wallahi ban kai ta don wata shegiya ta yi mata wulakanci ba, faɗa mu uwarki ta kama kanta. Na rantse da Allah in kun ka sake bacin uwata sai ɗiyata sai na iska mu gidan na ci bura ubanku. Da ke da uwarki wallahi duk sai na ci bura ubanku. Ki san da wannan.